A saƙon mai ɓarota zuwa ga tataccen ɗan iska wanda ake kira shi Baffa Hotoro. Baffa Hotoro, wannan saƙo ne wanda zan tura zuwa gare ka da kuma sauran fasikan malamanka wanda aka haife su ta hanyar zina. Wayannan malaman naka na farko shine Sa'idu Mai Kwano, tataccen fasiki. Na biyu kuma shine Rabi'u bin Hadi Umairul Madakali, wani tataccen matsiyaci, tataccen fasiki, tataccen ɗan zina wanda aka haife shi a garin Saudiya shekara ta 1942 daidai, wanda tunda ake ɗan iska a duniya ba taɓa ɗan iska matsiyaci arne fasiki irin Rabi'u bin Hadi Umairul Madakali ba. Yan uwa, tunda ake fasiki tsinanne, baban shi makiyayi ne, bai iya gamsar da mamashi, uwarsa ta fita ta yi zina, aka haifi Rabi'ul Madkali. Rabi'ul Madkali an haife shi hijira shekara 1942 daidai a wani gari da ake kiran shi a Aljaradiya Jazan. A wannan Aljaradiya Jazan a nan Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya, a nan aka haifi wannan fasikin wanda ya zo ya yaya ɗalibai fasikai tsinannu zindiƙai a shararai irin su Sa'idu Mai Kwano. Yana na wani tataccen ɗan tasha, tataccen matsiyaci, tataccen baƙin arni, wanda da Sa'idu Mai Kwano gara Yahudu da Nasara, domin Yahudu da Nasara sun yadda musulmi musulmi ne, amma Sa'idu Mai Kwano duk musulman Najeriya bai ɗauke su musulmai ba sai su 'yan madakila. To saƙo na zuwa ga wannan jakin, wannan dabban, wannan tsinannen, wannan la'anannan Baffa Hotoro. Kuma kamar yadda aka tura min wani bidiyo da zan sanya muku yanzu, ku ji yadda Baffa Hotoro ya nuna rashin ladabi da rashin biyayya ga Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Idan baki ya san me zai faɗa, to bai san me za a mayar masa ba. Wanda zan tabbatar muku da fasikai ne, kuma zan tabbatar muku da su Baffa Hotoro arna ne. Malamin shi Rabi'ul Madkali arni ne, Sa'idu Mai Kwano arni ne. Zan tabbatar muku da ba mazhabar ahlus sunna suke ba, mazhabar su mazhaba ce mai zaman kanta, mazhabar yaƙin musulmai. Wanda wallahi al'azim Baffa Hotoro da shi da malaminsa Sa'idu Mai Kwano, idan za su samu dama a basu bindiga, za su kashe duk wani mai da'awan ahlus sunna, sannan za su kashe duk wani mai da'awar sufanci a Najeriya. Idan kun ji wannan magana daga bakin wannan tataccen shahararren ɗan iska Baffa Hotoro, to ba abin mamaki bane a cikin aƙidar su an koya musu kashe musulmi, matuƙar ba aƙidar su iri ɗaya ba. To saboda haka bari in sanya muku kuji, sai in zo in tabbatar muku da shaidan cewa Baffa Hotoro ya koyo iskanci ne a wurin malaminsa tataccen baƙin ɗan iska Sa'idu Mai Kwano. Dalili kenan da yasa kaga a tafiyar ta zo ɗaya. Kuma in kafa muku hujja da malaman Wahabiyawa wanda suka tabbatar da lalle wannan mazhaba ta Sa'idu Mai Kwano wanda aka samo ta daga Rabi'u bin Hadi al-Madkhali, mazhaba ce ta arna, ta saba ma ka'idar ahlus sunna, ta saba ma ka'ida ta dukkan malaman duniya. Saboda ku ji abin da wannan tataccen mara kunya yake faɗa.
Ɗahiru Bauchi, za a iya haɗa ni da kai in tabbatar maka cewa kai ba ƙaramin tantirin ɗan iska ba ne mai karantar da shirka da kafirci, tsohon banza mai kira zuwa ga shirka da kafirci, wanda ya ƙarar da rayuwarsa, ya ƙarar da shekarunsa yana karantar da wato kafircewa Allah, yana karantar da shirka, yana koyar da bautar shehunnai. Ni fa na gaya muku daidai nake da duk wani ɗan iska fa, na rantse muku da girman Allah. Duk wani ɗan iska da kuke da shi a ɗariƙar Tijjaniya, na rantse da girman Allah na ishe shi riga da wando. Duk ɗan iskan da kuke da shi ku kawo. Ba dai magana ce ta karatu ba, jan baki ba ma zancen zagi wallahi, ba zagi ba bakar magana, a nemo mun Ɗahiru Bauchi, ku ga yadda za mu yi da shi.
Ku nemo mana Ɗahiru Bauchi mu karanto muku shirka da kafirci tun da uwarku ta haife ku, wala ba ku taɓa jin irinsa ba, duk gashi a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
To ‘yan uwa, kun gani da idanunku wannan tantirin mara kunyan yaro wanda bai da tarbiyya. Duk duniya ta shaida, kun san ni mai ɓarota wannan tantirin mara kunyan yaro. Na bi shi har gida, na zauna da shi, yana halin shiri, ya tanaji littattafansa wanda zai ma Shehu Tijjani ƙarya, wanda yake ma Shehu Ibrahim ƙarya. Amma yadda zaman mu ta kaya da shi, ni ban je da shiri ba, amma kun ga yadda ya gama cika bakin, sai ga ni ƙaramin almajiri a cikin ɗariƙa, amma na gagare shi, ya kuma kasa cin galaba a kaina. To amma duk da haka, da yake tataccen maƙaryaci ne, yaro ne wanda shi ma an haife shi ta hanyar zina, to yaro ne wanda an haife shi ya rena uwarsa, ya rena ubansa, Baffa Hotoro. Domin bayan mun tattauna da shi, kamun na fita unguwar na yi bincike a cikin unguwar Baffa Hotoro, a cikin unguwar Baffa, yawancin daga cikin mutanen ba su san shi ba ma, a unguwar shi ba a san shi ba. Wallahi al'azim, ba alfahari ba, shekara 10 baya, tun kamun mu bullo social media haka muna magana, ba yadda za ka yi ka zo unguwa ta ni ka faɗa sunana ba a san ni ba. Amma shi a Hotoron ma ba wanda ya san shi, saboda ba a bakin kamar yake ba. Inda suka je suka ɗan gina ɗan wani wuri, wuri ne ma can gefen gari, ba cikin mutane ba, suka ci suna hallakar da mutane. Waɗanda kuma aka ci sa'a sun san shi, wallahi suka ce rayuwarsa, in za a baka labarin rayuwar Baffa Hotoro, daman tataccen ɗan iska ne, kuma yana shan wiwi, sannan kuma yana da taɓin hankali. To idan kai mahaukaci ne, sai a biyo maka ta hanyar da ka biyo domin a koya maka hankali. To saboda haka lallai ilalla Baffa Hotoro, Shehu Ɗahiru Bauchi bai kasance kamar yadda kake magana ba. Tatattun 'yan iska na farko shine Rabi'u bin Hadi Umairul Madakali, shine tataccen ɗan iska, tataccen wanda ya zo da addinin da ya saba ma dukkanin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Daga shi sai na biyunsa, tataccen ɗan iska, tsohon tasha, tsohon najadu, shine Sa'idu mai kwanan bara. Sa'idu mai kwanan bara malaminka, in ana neman tataccen ɗan iska wanda Bello Yabo garinsu ɗaya, abokinsa ne, ya tabbatar da bakinsa cewa Sa'idu mai kwano ba malami ba ne, tataccen ɗan iska ne, tataccen matsiyaci ne, tataccen maraji ne. Ya yi shaiɗananci tun yana yaro har ya girma bai daina shaiɗananci ba. Daga baya da yake damun aƙidar ku ta Wahabiyawa kowa malami ne, wai ya iya naɗa ma kansa rawani ya zama malami, har yana zuwa ya yi huɗuba, ya zagi malaman duniya, ya kafirta wanda ya ga dama. To wannan aƙidar ku ce. To saboda haka ‘yan uwa, ga littafi, sunan littafin a majmu'u, sunan littafin gashi nan, majmu'u kutubin wa rasailin wa fatawa li fadilati Shaykh Allama Rabi'u bin Hadi al-Madkhali. Gashi littafi ne kusan mujalladi ainihin 15. To ga mujalladi na farko na ɗauko a cikin littafin, bari in karanta muku ku ji a wannan aƙidar, ka ji kai kanka babban fasiki Baffa Hotoro, aƙidar ku, ji irin aƙidar ku. Daman aƙida ce wacce aka kafa ta akan ainihin yaƙin musulmi, duk wanda bai cikin su a kashe shi. Idan Baffa Hotoro ya faɗa wannan maganar ga Shehu Ɗahiru Bauchi, to abin da ke cikin zuciyarsu da za su iya aikata ma kowane musulmi ya fi ƙarfin wannan magana. Domin wannan magana ce suka furta, kuma abu ne itikadin su ne, itikadin malamin su ne. Idan an ce almadakila ko kuma a ce almadakhaliyun, sunansu ne madakila ko madakhaliyuna, nasbatun ila Rabi'il Madkali.
Wani irin dangane ne zuwa Rabi'ul Madkali au Hizbut Tajrih, ko kuma wasu irin jama'a ne wanda ake ce musu Hizbut Tajrih. Sai ce ishtiqaqan min kalmatil jarhi. Wannan kalma an ɗauko ta ne daga ainihin jarhu, misali aljarhu wa ta'dil, wanda ma'anaha inda ulama'il hadis, ma'anan kalmar ma daman a wurin malaman hadisi shine adda'anu bi shaksi, shine sukan wani mutumi. To su aqidar su aqida ce ta sukan mutane. Kun ji ma farkon aqidan shi Rabi'ul Madkali ba aqida bace ta mutanen kirki, gashi a cikin littafin su aqida ce ta sukan mutane. Ko kuma au gulatu da'ati, ko kuma ana kiran wannan aƙida ta su masu zurfafawa a biyayya, gulatu, kamar yadda akwai gulatul akwai suna cewa kamar yadda akwai gulatul sufiya, akwai gulatul shi'iyya, to akwai gulatul salafiyya. Me ma'anan gulatu? Masu wuce gona da iri a addini. To gashi da hannunsu sun rubuta su masu wuce gona da iri ne a addini, a biyayya, wanda su sun yadda a yi ma biyayya, a yi ma shugaba biyayya ko da arni ne. Sun yadda a yi ma shugaba biyayya ko da shugaban nan kashe mutane yake, karkace mai dan me, ko da shugaban nan giya yake sha, fasikanci yake, a wannan aƙida ta su Baffa Hotoro, to wannan shugaban kada ka sake ka tunasar da shi, ko kar ka sake ka mai wa'azi, sai dai a ɓoye, amma ka fito fili ka mai nasiha ba a yi. Wannan aƙida kuma ta saba ma jamhuriyan koyarwar manzo Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai yi nasiha, yana nasiha ne umumi ga kowa, a gaban kowa, baya jin wani sirri ya je ya same shi ce zan maka nasiha sai na ji da a'a, yana yin nasiha. Addinu an-nasihatu qulna liman qala lillahi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. To wannan ita ce aqida ta Rabi'ul Madkali, malamin malamin su Baffa Hotoro, wanda yake zindiki ne, fasiki ne, ɗan ƙasan Saudiya ne, kamar yadda Abdul Wahhab yake shi ma ya fito daga wata ɗa'ifa ta irin wannan ɓangarorin Annajadu, wanda manzala sallallahu ya ce a nan ƙahon shaiɗan zai fito, zaka yakhruju qarnu shaitan, a nan ƙahon shaiɗan zai fito, kuma sai ga Abdul Wahhab ya fito, shine ƙahon shaiɗan. To bari ku ji, ba ma wannan ba ne ma babban abin damuwar. Bari ku ji yaya aƙida su take. Wa mazhabuhum adamu jawazi mu'aradatil hakimi mutlaqan. Mazhabar su shine rashin halaccin ka yi fito na fito ko ka zo ka yi ma shugaba wa'azi. Su ba a ma shugaba wa'azi, duk abin da shugaba zai yi na fasikanci ka ƙyale shi kawai yayi daidai ne. Shine ɗabi'ar ainihin aƙidar su Baffa Hotoro. Sannan sai abu na gaba daga cikin aƙidar su akwai wa fi ra'ayihim wa min thamma, daga cikin ƙa'idojinsu akwai kawarijawa wa mubtadi'a da ‘yan bid'a. Misali mu da suke ce mana ‘yan bid'a bacin mu ‘yan sunna ne. To ‘yan ɗariƙu a aƙidu sai suka ce fiddini tajibu mu'adatuhum, a addini duk ɗan bid'a ka ƙi shi. Duk wanda ke aikata bid'a, ba fa shi mushriki mai aikata shirka, bid'a daban, shirka daban, kafirci daban. Bid'a shine ka zo da wani abu wanda baya cikin addini amma ko ba zai saka fita a addini ba, shi ake cewa bid'a. Man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Menene hukuncin bid'a? Hukuncin bid'a in ka aikata kai an mayar maka, babu laifi. To ko da a ce mutum bid'a ya zo da shi, to wannan mutumin ka ƙi shi, shine aqida su. Ba wai ka bi nasiha ya dawo, a'a, ka ƙi wannan mutumi, ka ƙi shi. Ba ma ƙiyayya ba, sai ce wa muharabatuhum, ka yaƙe su yadda ake yaƙi da takobi da makami. Zai tabbatar a ciki ba yaƙi irin na baki ba fa, a'a, ba jihadi irin a'a. Yanzu mu sufaye a aƙidar su Baffa Hotoro, yadda ake yaƙan kafirai haka za su fito su yaƙe mu nan gaba in aƙidar su, in wannan da'awar tasu ta yaɗu. Wa yajuzu qatluhum, duk wanda yake ba cikin su ba to ya halatta a kashe shi. Wannan ita ce gashi a cikin littafin su, wannan ita ce aƙida gashi a cikin littafin su, wannan ita ce aƙida ta mi Wannan ita ce aƙida ta malaman wannan Baffa Hotoro, shi yasa bai ganin mutuncin kowa. To bari in sanya muku abin da ainihin Bello Yabo ya faɗa akan malaman shi wannan Rabi'ul Madkhali, akan malamin shi wannan tataccen fasikin yaro Baffa Hoto. Bari in sa muku kuji da kunnen ku ku gani abin da ya faɗa akan malamin shi shine Sa'idu Mai Kwano. Bari in sa muku kuji.
Akwai wani munafiki mutumin Gusau. In nace munafiki mutumin Gusau, wane ne kenan? Eh? Mallan. Yanzu har Mai Kwano haka ce mallan. Wani gari Mai Kwano ya zama mallami. Tun ba ni ce zo ya faɗa mana malami da ya faɗi. To ana mallanci babu mallami. Mai Kwano za ka cewa ba mallam ba. Mu a wurinmu Mai Kwano ba malami ba ne. Mai Kwano irin Audu Jambiri ɗan iska ne kawai. Ma maganar malami, in ana ƙida yan malami ba a sa Mai Kwano. Sai dai ana cike da 'yan iska. 'Yan iskan gari wannan sai a ce to da Audu Jambiri sai Mai Kwano. Sai ga munafikin Allah Mai Kwano. Sai ya zo ya yi huɗuba can masallaci nai. Ya ce kafin a yi muƙabalar, ya ce ko an yi muƙabalar ahalin sunna Allah ba zai ba su nasara ba. Haka Mai Kwano ya ce, don ka san ba malami ba, ɗaya iska ne. Ya ce Allah ba zai ba da nasara ba, don me? Saboda ahalin sunna sun yi laifi jawo 'yan ɗariƙa. Don me za a jawo 'yan ɗariƙa a haɗa kai da su? To ka gani, jama'a, Mai Kwano yanzu ra'ayin wa yake biya? A'a, ra'ayin wani malami da ake kira Dr. Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali. Shi yasa ake kiransu 'yan madakhila. Daga Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali nan ne sun ka samu wannan suna, ana kiransu 'yan madakhila. Kun fahimta? Ra'ayin Rabi'u yake biya. Wane ne Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali? Wani malami ne an kai can Madina. Ya yi karantar su a Jami'atul Islamiyya ɓangaren hadisi. To daga baya sai sun ka fito da wani ra'ayi, suna fito da wannan ra'ayin cewa ka cokan babu addini illa shugabanci. Wanda yake mu Shi'a mun ka san sun mai da addini ka cokan shugabanci. To sai sun ka aro daga wannan aƙida ta Shi'a. To haka dai sun ka dai ta talalabiya, ba waɗanda suke suka illa malaman musulunci. To ra'ayinsa ne Mai Kwano ke biya. Sai ga Mai Kwano yana sukan malaman Kano, don me za su haɗa kai da 'yan ɗariƙa? Ai 'yan ɗariƙa suna da laɓu. Eh? Da za a yi muƙabala sai ya ce ko an yi muƙabala Allah ba zai ba su nasara ba, tunda sun ka haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Saboda su ahalis sunnan suna da kashi ga gindinsu, su ma 'yan ɗariƙa suna da kashi ga gindinsu, don haka Allah ba zai ba su nasara kan Abdul Jabbar ba. Sai an ka zo an kai sai Allah ya ba da nasara ko bai ba su ba? Sai Allah ya ba da nasara, Allah ya kunyata Mai Kwano. Dama kullun cikin kunya, tun sanda an koro shi da Madina yayi takardun jabo. Ba na faɗa muku ba? Ya zo da takardun jabo Madina, an hakoro shi, an kai mai korar kare, ya koma Maka ya kama tukari. Ai ba karatu yayi maka ba, to na faɗa muku tukari yayi, in ƙarya ce zo ya ƙaryata. Tukari yayi Makka. Shi yasa kaga yau Najeriya bai da makiya kamar mutum uku. Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali, sannan da Dr. Mansur Sakkwato. Duk Najeriya yau bai da waɗanda ya ƙi kamar waɗannan uku. Ba yadda za a yi magana bai soki waɗannan uku ba. To mutane ba su san hikimar me wai tsakani ne da waɗannan ba. To ku bari in faɗa muku. Me ya haɗa Mai Kwano da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Dr. Mansur? Professor Mansur. Kaga ya ma wuce dokta ko? Ya zan farfesa. Eh? Haushin da yake ji nasu, wanda yake kuma da shi zai mutuwa bai da mai yi mai magani. Shi a lokaci guda sun ka tai Madina tare da wayannan bayan Allah. Da sun ka zo, an ka karɓe su. Matsayin 'yan Najeriya almajirai sun zo su yi karatu, an karɓe su nan Jami'atul Islamiyya ta Madina. Yau gobe, yau gobe ana bincikar takardu, sai an gano takardun da Mai Kwano ya zo da su takardun ƙarya ne, na jabo ne. Na faɗi ko? In ƙarya ni kai yana nan ya ƙaryata. Ya ce ƙarya ni kai, billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai wata rantsuwa gaba ga wannan?
Na rantse da Ubangijin da ya shaya mai a wazu, ban taɓa jin wannan magana cewa takardun Mai Kwano na jabuna ba illa ga bakinsa shi Mai Kwano. Yadda nake gaya muku haka ya gaya min. Muna zaune nan gidana cikin falo. Ya ce mina zaman da nika fa ba karatu ba Jami'atul Islamiyya nika ba, an kore ni da daɗewa. Amma ka bar wannan magana, kai ne mutum na biyu da daga tsohuwa ta don ban son ta jiya abu ya zama mata bakin ciki, shi yasa ni faɗa mata gaskiya. To yanzu kai ne mutum na biyu, nice Sa'idu wagga magana to ai ba ta kware bace balle in kama yawo da ita. Ai tun lokacin nan ban bayyana ta ba sai bara. Da ya nuna ɗan iska ne ko?
To, Baffa Hotoro, da kaji daga cikin 'yan uwanka malamanku na Wahabiya wanda ya tabbatar da malaminka ɗan iska ne, iskanci ka koyo shi daga wurin Sa'idu Mai Kwano, tataccen ɗan tasha, tataccen fasiki, tataccen ɗan iska wanda ya koya maka iskanci. Muku a cikinmu babu inda aka taɓa samun wani ya fito ya tabbatar da Shehu Ɗahiru Bauchi, kalmar da ka faɗa a kan shi ya tabbatar da ita a kan shi. Kai ba ma a cikinmu ba, in ban da kai yanzu wallahi ba a taɓa samun wani kuba wahabi da ya fito ya dangana wannan kalmar da ka faɗa ga Shehu Ɗahiru Bauchi ba. Kuma lallai ilalla mu ne daidai da kai, kamar yadda ka sani da na san ka kar na zo na same ka, wanda ni ɗin ma baka ishe ni kallo ba, Baffa Hotoro, baka ishe ni kallo ba. In za mu zauna mi a zube ka zube na zube, kai ka san ƙarya ne ka kalla mai ɓaro ta kace mai jahili, domin littafi kake karantawa a gabana, kuma in ansa a gabanka in karanta. Ba littafin da za ka ɗauko ka ɗaga ka karanta ka layance, wanda kai akwai littafan da za a ɗauko a sa a gaban kama da kake tunƙaho, wallahi ba za ka iya karanta su ba, wallahi suna da yawa. Baffa Hotoro, kada da'awa kai ka sani, to ai amfanin sani aiki da sani. Saboda haka lallai ilalla wannan raddi ne kashi na farko, sai na maka raddi 15, sai na maka raddi ɗai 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 hakala 15. Kuma Shehu Ɗahiru Bauchi ba tsaranka ba ne, yadda kake da yadda yake magabaci a wurin mu, kai maka da magabata. Idan kuma abin rashin mutuncin naka ya ƙi dakatawa a nan, to lallai ilalla ina mai tabbatar maka kotu za ta raba mu da kai. Har Kano za mu sa 'yan Hizba su kama ka, a je a kai ka da wanau, a bincika ƙwaƙwalwarka, hankalinka. In har kana da hankali, to daga nan sai mu ɗauke ka mu kai ka kotu. In baka san doka ba, baka san shari'a ba, ka fito ka ci mutuncin mutum ka zage shi, idan shi shine addinin ku wanda Ibn Taymiyyah ya koya muku, wanda ra'ayinku kashe mutane. Ba na mamaki, ga Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah da kanshi ya tabbatar da cewa ya kashe mutum. Shi yasa kun koyi wannan sunna ce wanda ba cikin ku ba ku kashe shi daga wurin malamin ku. Domin Ibn Taymiyyah yana cewa qad qatala sayfu shar'i man qatala. Hakika takobin shari'a ya kashe wanda ya kashe. Sai ce mislul shakhsil ladzi qatalnahu, misalin mutumin da muka kashe shi kamsa ashara sana, shekara 15 da ta wuce. Aƙida ce ta guda man ta kashe duk wanda baya cikin ku. Saboda haka mu su bai mun fi ƙarfin ku wallahi. A raba Najeriya, a raba arewa kashi uku, to kashi biyu da rabi mu sufaye mun rinjaye ku. Haka za ku gamma ku ƙyale ku. Kullun ɗariƙa ake shiga. Kana zagin ɗariƙa, kana cin mutuncin Shehu Tijjani, kullun ana kira na ko jiya daga Togo na ba wani ɗariƙa. Yanzu akwai wata yarinya ma daga Maiduguri, ita ma zan bata ɗariƙa anjima. Kullun shiga ake yi, kullun shiga. Amma ban taɓa ji an ce gashi an shigo Izala ba ko an shiga Wahabiya. Ɗariƙa kullun shiganta ake, kuna kushe ta tana ƙara farin jini. Saboda haka mutu bigaizu kuma sai dai ku mutu da bakin cikin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.